Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'umma yanzu sun yi ittifaƙin cewa babu abin da ya musu saura dangane da halin da ake ciki, illa ambatan Ubangiji, tun da dai shi babu tallafi a cikinsa, bare wani ya ce ya janye.
Mu dama shine ma abin da ya rage mana yi. Mai istighfarin tunda ba na siyarwa bane ba, mu yi salatin annabin tunda ba wanda zai cire masa subsidy. Mu dama shine abin da muka riƙa, shine kuma abin da muke yi mu ji daɗi a zuciyarmu. Za mu ci gaba da yi kuma.
To limamai sun ce shi kenan yanzu lafiya ƙalau, dama ita ce hanyar da malamai suka ce a zo a bi ta tun da farko.
Wanda koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin da ya nuna mana cewa idan musiba ta sauka, to ba abin da ke yaye ta sai ainihin wato addu'a.
To akwai kuma ƙari akan addu'ar mazan, sai mata sun shigo ciki, tana kaɗin miya ko wanke-wanke ko sakin ɗan wake, tana istighfaru ko salatin manzo.
Ga murhu a nan a kusa, ina sakawa a tukunya, ina salatin Annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ina jefawa, ba shi kenan ba abu shi sakin ɗan waken.
Su ma matan masu juna biyu limaman sun ce sai an shigo da su ciki, don tasu addu'ar mata fita kowa.
Babu ko shakka waɗanda suke da juna biyu darajar ta ba daraja ce ta ainihin mace wacce take magari ba ta da juna biyu ba, saboda haka masu juna biyu su ma sai su dage.
Turƙa shi, mata masu juna biyu aiki ya same ku, domin saƙon limamin ya je gurin maza.
To ai ni tawa ba ta da juna biyu, ko ma dai tana da shi ban sani ba, amma dai in tana da shi din gaskiya zan ba ta shawara ta dage da addu'a.
To ko me su kuma matan da ke da juna biyun za su faɗa akan batun? Ita kuwa hukumar Hizba ta fara shiga kasuwanni saboda tsawwala wa mutane kuɗi na babu ƙaira babu dalili.
Muka zo muka shiga kasuwar Singa, muka je muka samu shugaban ma MD na Singa da Sabon Gari, Galadima, duk wannan manyan kasuwanni saboda tsadar rayuwa.
Za kuma mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'at rahmatullahi mai tagwayen alhairai, wanda kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ta dakatar da shirinta na sayarwa da ma'aikatan gwamnati buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 da ta sanar a baya za ta karya a kan farashi mai rahusa na naira 40,000, saɓanin yadda ake samu a kasuwa. Ma'aikatar ayyuka na musamman ce ta sanar da hakan a wata takarda ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan kula da harkokin jama'a Aderonke Jesmi mai kwanan wata 2 ga watan Agustan 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai takardar bata yi bayani kan dalilin da ya sa aka dakatar da shirin ba. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya nemi gwamnatin tarayya da ta biya shi bashin naira tiriliyan 4.7 da yake binta na kuɗaɗen man fetur da ya shigo da shi daga ƙasashen waje. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya sanar da hakan a zaman kwamitin rabon kuɗaɗen gwamnatin tarayya na watan Yuni a Abuja, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Daga takardar bayan zaman, NNPCL ya ce kuɗaɗen dai sun ƙunshi na haraji da kuma ƙarin da aka samu a farashin man da aka shigo da shi daga watan Agustan 2023 zuwa Yunin 2024 sakamakon tashin dala. Ƙungiyar yaƙi da rashin adalci da kare haƙƙin ɗan adam da kuma bibiyar shugabanci na gari ta War Against Injustice ta yi Allah wadai da yadda wasu daga cikin 'yan kasuwa ke yi wa al'umma ƙarin wuce kima a kayayyakin masarufi da na amfanin yau da kullum biyo bayan zanga-zangar lumana akan tsadar rayuwa. Daraktan ƙungiyar na ƙasa, Comrade Umar Ibrahim Umar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya aikowa da Lafiyan a wannan rana. Ya kuma ce za su bibiyi al'amarin, kuma duk wani ɗan kasuwar da suka samu na yi wa mutane ƙarin wuce kima za su sanar da hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa daga sashen labarai.
To wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya su ne za su biye wa labaran baya, tare da jakada Yakubu Ibrahim Dogarai, akan batun yadda duk da gari ya warware an buɗe kasuwanni, amma kuma wasu daga cikin 'yan kasuwar har da hakan ba su rage ƙarin kuɗin da suka zambaɗa wa al'umma ba na babu gaira babu dalili.
Bari mu fara da saƙon Abba Soja zuwa ciki, wanda ya ce Baba Suda, ai dama talaka shi ke shan azaba a ƙasar mu. Rayyanu S Aliyu Ja'in ya ce tab Baba Suda, mu dai fatan mu Allah ya sa mu wanye lafiya. Abba Man United ya ce a gani na akwai son zuciya da yake damun 'yan ƙasar mu. Shaibu ɗan mutan kura ya ce ina tuna 'yan kasuwa fa akwai mutuwa, ya kamata su yi abin da za a ji daɗi. Kabiru Yalo Garko Munjibir ya ce muna kira da 'yan kasuwa dan Allah dan Annabi a daidaita farashi saboda abin ya yi yawa. Shi kwa saƙon Mujahid Nabi'u Ja'in ya ce ya Allah, duk wanda ya tsananta wa al'umma, Allah ga ka gashi nan. Mansur Toliman mai faci na can kwana Jabe ya ce su ji tsoron Allah, ya kamata su kyautata wa al'umma. Ba dai a tara dukiya ba, amma akwai mutuwa. Ibrahim Sabo Sagagi ya ce Allah ya kyauta, Allah ya shirya wa'annan 'yan kasuwa. To bari mu karkare da saƙon Sabitu Lawan Dangoro ya ce ai dama ba shugabanni ne suke matsanta wa talaka ba, har da wasu daga cikin 'yan kasuwa. Allah ya sa mu wanye lafiya, in kun sauƙaƙa kanku, in ma ba ku sauƙaƙa ba kanku.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda a yanzu bayan kammala zanga-zangar lumana baki ya zo ɗaya, aka dunƙule guri guda jimlatan wahidatan alƙibla guda ɗaya, kuma hanya ɗaya ɗoɗar zuwa gurin Ubangiji. Tunda dai dama ai na ji malamai suna faɗan fassarar ayan nan, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, da cewa ku yi riƙo da hanyar Ubangiji gaba ɗayan ku kar ku rarraba. Ko da dai a karan farko an so a rarraban, domin kuwa an yi irin abin nan na iya ta zaga baba ma ya zaga amma ba su haɗu ba.
Kwana-kwanan nan muna da labari irin yadda 'yan uwa malamai suka tashi haikan wajen jawo hankulan mutane kan cewa kada a yi zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya da ake yi saboda tsananin yunwa da ainihin wato talauci da ake fama da shi. Amma mutane wasu sai kaga sun yi biris da wannan, wanda koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin da ya nuna mana cewa idan musiba ta sauka to ba abin da ke yaye ta sai ainihin wato addu'a. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa ita musiba da kake jinta da gani ba wani abu ne yake jawo ta ba face sabon Allah da kin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin Allah subhanahu wataala. Saboda haka muke ƙoƙarin sanar da mutane kan cewa duk abin da ita so mana a rayuwa ga baki ɗaya, mu yi ƙoƙari mu ga me Allah ya ce a cikin Alkur'anin sa akan wannan al'amari, mu yi ƙoƙari mu ga menene manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan al'amari, mu yi riko da abin da Allah da manzansa suka faɗa akan wannan al'amari. Shine cinyewar mu, shine kuma samun zaman lafiyar mu, shine yayewar wannan abin.
To yanzu dai a iya cewa iyan ta zago kuma shi ma baban yana zuwa ya zago, sai gashi sun haɗe guri ɗaya. Hasali ma wani cewa ya yi, ai su yanzu sun yi ittifaƙin cewa babu abin da ya musu saura dangane da halin da ake cikin, illa ambatan Ubangijin kaɗai. Tun da dai shi babu tallafi a cikinsa bare wani ya ce ya janye.
Mu dama shine ma abin da ya rage mana yi. Mai istighfarin tunda ba na siyarwa ba ne ba, mu yi salatin annabin tunda ba wanda zai cire masa subsidy. Mu dama shine abin da muka riƙa, shine kuma abin da muke yi mu ji daɗi a zuciyarmu. Za mu ci gaba da yi kuma.
To da subsidy ko siyarwa ake yi fa?
A da yanzu yana hannun masu garin Allah. Da yanzu duk an ɗaure mana harasan mu watakila.
Kai ba za ka iya yi ba?
Ah to in dai subsidy da wanne zan ji? Da subsidin fetur zan ji ko da na shinkafa ko da na lantarki? Mu ai mun riga mun fara addu'a tun kwana 4 da suka wuce muke kunuti. Yi za a yi ta mu mun kai kwana 5 muna ta kunuti.
To limaman na Juma'a dai musamman ma na masallacin marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada Dr. Abdullahi Jibril Ahmad, wanda ya jawabin farko na ƙin ɗaukar shawarar ta malamai, ya ce to yanzu shi ke nan lafiya ƙalau. Tun da dai dama can ai hanyar Ubangijin ita ce hanyar da malaman suka ce a zo a bita. Amma kuma bayan addu'ar mazan dole sai an shigo da mata a ciki. Uwar gida tana gida tana kaɗin miya ko wanke-wanke ko sakin ɗan wake tana istighfaru ko salatin manzo.
Wannan a guje ma za ta iya yin wannan, tana aikinta wanda yake ba zai ɗauke mata hankali akan zikirin da take ba, ta kasa fahimtar me take faɗa na daga ambaton Allah. In dai tana wannan aiki mai sauƙi ne kamar zuba gishiri ko ainihin ɗan wanke-wanken yan ganyaye, tana yi tana yin zikiri, wannan shine ma yafi alkhairi, domin shedan ba zai shiga cikin zuciyarta ya kawo mata waswasi ba, sannan kuma za ta samu falala na ainihin yayewa wannan musiba.
To su daɗe ya tuntuɓi matan ko ya batun haɗuwar istighfaru ko salatin manzan da aikin tuƙa tuwo da wanke-wanke ko sakin ɗan waken?
Ba a baki ba ne ba, ga murhu a nan a kusa, ina sakawa a tukunya, ina salatin Annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ina jefawa, ba shi kenan ba abu tunda shi a baki ne, shi sakin dan waken. To kaga kamar ko tukin tuwo ne, kana tukin tuwo kana yi abu da baki, zai iya haɗuwa mana, tunda abu a baki ne, shi kuma wannan a aikace kake yin sa, zai iya haɗuwa mana. Mu dai fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya yi mana wannan masifin da muke tare da su a zukatan duniya gabaki ɗaya. Allah ka shirya mana zuri'a shirin addinin musulunci, saboda yara yanzu sun zama abin da suka zama. A mu iyaye mata addu'an nan ba fashi, muna yin ta dare da rana. Kamar yanzu kuma aka daɗa ƙaimin wannan addu'a, muka kuma ɗora daga inda muka tsaya. Ubangiji Allah ka shirya mana zuri'a, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To kake tunani ma kana aiki kana tunani, balantana addu'a, kana aikin kana yi, kana aikin kana yi, kana aikin kana yi, sai ka gani Allah ya amsa. Ba sai wai ka ce kana zaune za ka yi addu'a ba, a'a, ko sai ka yi sallah za ka yi, a'a, kana tafiya kana yi, kana aiki. Musamman ma mu mata, kaga sai an fita sannan za a kawo abin da za a dafa miki ki samu ki wannan. To dole matsalar zaka ga yawanci akan mata tafi ƙarewa. Mata mu dage da addu'a gaskiya, mu ringa gaya wa Allah. Kana zaune da yaran ma zaka iya sa yaron ka yayi.
To su ma mata masu juna biyu dai limamin ya ce sai an shigo da su ciki don tasu addu'ar mata fita sauran matan.
Babu ko shakka waɗanda suke da juna biyu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, suna da ainihin wato falala ba kamar ainihin wato waɗanda ba su da juna biyu ba. Shine ma isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa matar da ta rasu akan gwiwa ta yi shahada. Kaga wannan darajar ta ashe ba daraja ce ta ainihin mace wacce take magari ba ta da juna biyu ba. Saboda haka masu juna biyu su ma sai su dage a daidai wannan lokaci su ƙara bisa ainihin ambaton Allah. Na san kan cewa kowace mace da take da juna biyu roƙon Allah take kullum Allah ya raba su lafiya. To saboda haka sai ta ƙara mana da ainihin wato addu'ar Allah madaukakin sarki ya yaye mana abin da muke ciki na musibu da kunci na rayuwa.
Turƙa shi mata masu juna biyu aiki ya same ku, domin dai saƙon limamin ya je gurin maza.
To ai ni tawa ba ta da juna biyu, ko ma dai tana da shi ban sani ba, amma dai in tana da shi din gaskiya zan ba ta shawara, tunda abu ne mafita ce ake nema ta al'umma. Idan matata tana da juna biyu, tabbas zan ba ta shawara ta dage da addu'a da neman Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita da sauƙi a cikin halin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa.
Ka yadda al'umma su amfana da addu'ar ta kenan?
Eh, ƙwarai da gaske. To wane ne ba zai yarda cewa al'umma su amfana da addu'ar ƴan uwa musulmi ƴan uwansa ba? Ai abu ne mai kyau. Idan ta yi addu'a, idan Allah ya kawo sauƙin, ai ita ma za ta amfana, ni ma zan amfana, duka al'umma ma za su amfana.
Wataƙila ma haɗan da za a haifa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ba ta da juna biyu, amma za ta iya yin addu'a ita ma iya wata ganin cewar ta roki Allah ya yi mana halin da muke ciki. Sannan kuma su kansu mata da suke da juna biyun su ma, tunda Allah yana amsa addu'ar su, kuma ya kamata su ba gudunmuwa su 100% don ganin cewa Allah ya mana wannan kunci da muke ciki na rayuwa.
To wani kuma ya ce shi fa kan batun addu'ar ta matan masu juna biyu ga naune ba jiyau ba ya ga zahiri.
Ni na amfana ma irin wannan addu'a, na amfana da ita ƙwarai kuwa, na amfana. Ni matata lokacin da ta zo za ta haihu haka ce ta min addu'a, kuma duk abin da ta roƙa min a daidai wannan lokacin, cikin ikon Allah ba wanda ban ga ya faru zuwa yanzu ba.
Ka ce kai ga ne ma ba jiyau ba.
Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa, shi Allah ai maji roƙon bawansa ne, kuma su malamai in sun ce ayi, ai in dai an yi din, Allah da za a ga haske. Kuma a wannan halin da ake ciki yanzu ai ana buƙata ba ma ta mace mai juna biyu ba, ko addu'a kowa da kowa ma ana buƙata. Kuma shi kansa wannan dan cikin da za a haifa yanzu, ba ma wanda ya fi kowa buƙatar ma a yi masa addu'a ma irin wannan dan cikin da za a haifa.
Me shi da bai zo duniyar ba ma?
A to wannan kulaken da ake sha yanzu, shi in ya zo watakila ba ma itacen za a ɗauko a dinga rafka mar ba.
Shi ba kulki ba sai ice.
Yayi mana an aka darbejiya za a dinga cira ana narka mar shi yayi watakila, amma aka masa addu'a yana dan da yake cikin ta yafi kowa buƙatar wannan addu'ar da ake ta magana aka. Allah ya cire mu daga cikin wannan cakwakiya.
To a kan batun da Suda ya yi wa iyaye matan kome.
Wannan motsin, an ce motsin da yaro yake yi a ciki, yana motsa wannan kana yin addu'a to Ubangiji zai karɓa, ko gurin motsin ko gurin juyawa ko kuma naƙudar, to Ubangiji zai karɓa insha Allah. In mace tana da ciki, duk ran da yaron nan bai yi motsi ba, bata cikin walwala. Duk da dai in ta yin bata jin daɗi, amma kuma motsin idan bai yi ba matsala ce a gurinta, saboda ta san yaron baya cikin lafiya. Amma in dai ya motsi to ta san ita ma ɗanta yana cikin ƙoshin lafiya, to wannan motsin ba zai hana ta addu'a ba. Insha Allah za mu mai da hankali mu yi addu'a.
To ai dama a lokacin ma da kake da juna biyu, a lokacin kake addu'ar da za ka yi kai wa kullum musulmi, kai ma Allah ya amsa taka ya raba ka da abin da kake tare da shi lafiya.
Kun yadda al'umma su ci arzikinku a lokacin da kuke da juna biyun ku ta addu'a?
Eh, mun yadda mana, abu ne a duk gabaki ɗaya kowa da kowa ake wa, ba naka ne kai kaɗai ba. Idan ka yi kana da cikin har 'ya'yanka, kullum musulmi dan Allah ya shirya mana su gabaki ɗaya, ai haka muke muradi.
Nauyin juna biyun da ɗawainiyarsa ba zai hana ku yi ba?
Ba abin da zai hana mu mu yi.
To madalla, sannunku da ƙoƙari iyaye mata iyayen kowa. Don ko a Facebook ma da muka yi wallafan labarin Baba Gaza ya ce mutane sun muhawara a kai.
To sauran ɗinki za mu fara da ra'ayin mutaka yaya kala yake cewa wannan magana ta limamai ita ce gaskiya magana, ya hayya kayyuma Allah ka mana ɗauki, amin. Safiyanu Mustapha Gai ya ce Najeriya ƙasar mu ta gado, wato an gane plan A bai yi ba sai dai a aiki da plan B, to Allah ya sa mu dace. Sunusi Sani Dale ya ce addu'a takobin mumuni, mu dage da addu'a, mu riƙe addu'a, mu tsarkake niyya, mu gyara halaye, mu ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Allah ya amsa mana addu'o'in mu, Allahumma amin. Abbas Yunusa Kibiya yake cewa Baba Suda kenan, ai yanzu ne mun rasa inda za mu, amma yin hakan da malamai suka faɗa shine mafita. Fatan mu dai Allah ya yafe mana kurakuran mu ne yau da kullum. Muhammad Umar ya ce wannan haka yake, domin yara addu'a suka babbiya ce, su kuma mata raunana ne. Allah dai ka yaye wa bayanka wannan kunci na rayuwa. Zahardin Lawan Magasawa ke cewa Baba Suda yau kuma ta nan ka biyo, to gaskiya ne wannan shawara ta malamai, tabbas da addu'a ita ce mafita. Allah muna roƙonka ya kawo mana sauƙi. Ibrahim Abdullahi Kanwo yake cewa dama abin da ya kamata kenan tun farko muka bige da zanga-zanga da shirme, hakan kuma bai haifar da komai ba sai kuma baya. Umar Faruk Adam ya ce Allah ka mana ƙarshen wannan hali da muke ciki. Siraja Mustapha Jirrede ke cewa hakika wannan mataki ya yi daidai, kuma dan Allah al'umma masu hannu da shuni a cikinmu su taimaka da ababen da za a yi sadaka, wannan shawara ce. Abba Jesu inda ba yake cewa tabbas irin waɗannan kiraye-kiraye da limamai suke yi shine abin da ya dace, domin yanzu wannan halin da ake ciki dole sai mutane sun koma ga Allah gadan-gadan domin samun sauƙi. Yayin da Mubarak MK Sheka ya ce wannan haka yake, mun yi shiri tsaf za mu yi, sannan za mu sa duk waɗanda muka isa da su su ma su yi insha Allah. Za mu karkare da ra'ayin Ibrahim Danjuma ya ce masha Allah, wannan tsarin ya yi kyau sosai. To ba su da wasu kenan daga cikin ra'ayoyin masu haro a wannan rana akan wannan maudu'i da Sudan ya buɗe.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Kuma kafin shirin ya ɗora za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma Muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To a nan kuma hukumar Hizba ce ƙarƙashin jagorancin mataimakin babban kwamandanta Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ta fara shiga kasuwanni saboda tsawwalawa mutane kuɗi na babu gaira babu dalili.
Muka zo muka shiga kasuwar Singa, muka je muka samu shugaban ma MD na Singa da Sabon Gari, Galadima, duk wannan manyan kasuwanni. Saboda tsadar rayuwa, mutane sun zauna a gida, dan probation ɗin kasuwa ya ƙare, na cikin al'umma ya ƙare, sun zo kasuwa kuma aka zo an ƙara kuɗi. Daga ran da aka ce za mu ta wannan zama sasakai, mu ba mu gyara alaƙar mu da Ubangiji ba, ba mu gyara alaƙar mu wa junanmu ba, sannan mun je muna yau kanmu kutun gula, to ka tabbatar wannan abin ba zai haifar man ɗa mai ido ba. Abin da ake so idan ka gyara ka yi, sai Allah ba ka yi ma a ta goma shi a riba kafan.
To Allah Ubangiji ya sa a gyara, amin. Za mu je gurin wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin da mataimakin shugaban ƙasar nan Kashim Shettima ya bayyana wa BBC cewa nan ba da daɗewa ba zai zauna da manyan arewa don samarwa da yankin na arewacin Najeriya mafita bisa matsin rayuwar da suke fama da shi. Wanda ya ce duk wani wanda ya san yana da kishin arewa kamar 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa zai zauna da su domin tattaunawa yadda za a kawo ƙarshen matsalolin da yake addabar yankin. Wannan labarin da yana matuƙar ɗaukan hazo a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa to Allah ya sa tattaunawar ta bada abin da ake buƙata, yayin da ra'ayin wasu ke cewa ai tuntuni ya kamata a yi wannan tattaunawar amma ba a yi ba. To ya kamata dai in za a tattauna din a tattauna abin da yake da matuƙar muhimmanci. Su kuwa wasu cewa suke ina ma ya hada da matasa a ciki domin kuwa za su bada gudunmawa yayin da ake buƙata. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke gaskiya mataimakin shugaban kasa yayi abin da ya dace, fatan kuma za mu ji alkhairi. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da dan wasan ƙasar Portugal wato Pepe ya bayyana jingina takalminsa da fafata ƙwallon kafa a duniya. Dan wasan dai ya fafata wasanni a ƙungiyoyi da dama a rayuwarsa, wanda ciki har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda kuma kawo yanzu haka ƙungiyarsa ta ƙarshe da ya jagoranta ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Porto da ke ƙasar Portugal. Dan wasan dai Pepe ya fafata wasanni guda 878 yayin da kuma ya lashe kofuna a rayuwarsa guda 37, kuma dan wasan ya jingina takalmin ne yana da shekaru 41 a duniya. Wannan labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, yayin da al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa muna masa fatan alkhairi da rayuwar da zai koma yi, amma tabbas an yi rashin mai tsaron baya na musamman a duniya. Rayuwar wasu kuwa cewa suke gaskiya Pepe ya yi ƙoƙari, har mun tuna lokacin da yake bawa Messi wahala. Rayuwar wasu kuwa cewa suke tsoho mai ran ƙarfe kenan a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ba za mu manta da kai ba. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamil Bostop ta sake shirya gabatar da tallafin duba marasa lafiya na musamman domin agazawa masu fama da lalurori iri daban-daban, kama daga kan sanannun cututtuka na yau da kullum, da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani na fili da na ɓoye, kai har ma da waɗanda suka keɓanta da maza ko mata. Wata ƙungiya mai son agazawa lafiyar al'umma ce ta ɗauki nauyi fi sabilillahi.
Domin cin gajiyar tallafin sai a ziyarci cibiyar ta Mamman Adam Ɗorayi Garejin Kamilu a yanki kati akan kuɗi ₦1,000 kacal. Amma ganin likita da gwaje-gwaje da kuma dukkanin irin magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne. A ranakun Asabar da Ladi masu zuwa, wato 10 da kuma 11 ga watan da muke ciki na Ogas, tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 5 na yamma. Domin ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a yi a nan gaba, sai a kira lambar waya 08060250051. Marasa lafiya sai a yi hanzarin cin gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya tare da ba su magani a kyauta a cibiyar Mamman Adam Ɗorayi Garejin Kamilu, da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka, Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.